Assalamu alaikum mai sauraro, barkanka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da ka ji cewa Majalisar Dattijai ta yi karatun farko ga wani ƙudurin da ke neman a ci tarar Naira 50,000 ga iyayen da suka gaza baiwa 'ya'yansu ilimin firamare da sakandare. Jaridar Punch ta rawaito cewa majalisar ta kuma buƙaci a riƙa baiwa kowanne yaro abinci kyauta a Najeriya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Ƙudurin wanda Sanata Orji Kalu ya gabatar, mai taken Dokar Ba da Ilimi Kyauta Kuma Dole a Matakin Farko ga Kowa ta 2024 a Najeriya, ta samar da ilimi bai ɗaya kyauta kuma dole ga duk yaron da ke cikin shekarun shiga firamare ga ƙaramar sakandare. Ƙudurin dokar ya kuma ce duk iyaye su tabbatar da cewa yaransu sun halarta kuma sun kammala ilimin firamare da na ƙaramar sakandare ta hanyar ƙoƙartawa wajen tura su makaranta.